Na'am, Allah ce qala qarinuhu hadha ma ladayya atid alqa fi jahannama kullu kaffarin anid. Ai qarin shi ma zai sha azaba. Ai ba zai yiwu ya cuce ka ba, shi ma ya tsallake. Idan kuma aikin alkhairi taimaka maka aikin alkhairi, masha Allah, shi ma ya samu rahama Ubangiji. Saboda duk hisabin muna ciki da mu da aljanu gabaki ɗaya. Allah ya turma ya sallam ga jama'a guda biyu, mutane da aljanu. Sun imani da shi, saboda haka za a kunta su. Duk wani aljani idan bai imani da sallam wuta zai shiga. Karinin da ya taimaka wani ya faɗa cikin wuta, shi ma sai an kona shi. Sai an kona shi. Sannan kuma mutum bai da iko ya ce Allah ai karin ne ya cuce ni, baka da hankali, dole ya maka. Wa qala shaytan lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa akhlaftukum. Shine lokacin da Allah ya hukunci, sai shaytan ya ce Allah muku alƙawari na gaskiya, ni ko na gaya muku na ƙarya. Haka mutum bai da excuse. Shi ma shaidan zai ce ai bai muka dole ba. Saboda haka irin wannan mutum kada ya ce zai fake da malami, ce malami ne bai mana wa'azi ba, ko kuma wani shugaba ne ya sa mana dole, ko mai kuɗi ne kuma mai ƙarfi. A inda kawai shari'a ta ba da mubarrir, ta ba da mafita, shine a lokacin da mutum zai iya halaka. Za a sa mutum wuka a wuya, ko ya mutu ko ya sabon Allah, to wannan ila man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Amma in ba haka ba, in mutum a cikin hayyacinsa da hankalinsa aka kwadaita masa ya aikata, shi ma ya zunubi, shi ma da ya kwadaitar yana da wannan zunubi. Na'am. Alaikum salam. Na'am, ita ce hikimar Allah ya jarraba bawansa. Ya ga cewa shin za mu iya dacewa da alƙawarin da muka ɗauka? Mun ɗauki alƙawari a wajen Allah, amana ce wanda duk halitta ba su ɗauka ba. Ina aradna al-amanata as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Isa ce innahu kana zaluman jahula, ya kasance mai zaluntar kansa ko mai jahiltar abin da zai kasance nan gaba. Da wannan adam da ya san nauyin da Allah ɗora masa na ibada ba zai ba. Kuma wani da ya san me zai yi din nan gaba aljanna ya shiga, da ya fi ƙarfin, da ya yi aiki da yawa. Yanzu abin da muka jahilta aljannar, wallahi wanda zai leƙo ta ya ga ya dawo, ai shi ya bar gidansa ya koma masallaci kenan. Duk ibadarsa rayuwarsa a masallaci, kullun sallah, kullun azumi, kullun sallah, ya leƙo ya gani. Mun jahilci hakika. To amma sai dan adam ya ɗauka. Saboda haka ɗaukar amanan nan lallai akwai nauyi, akwai amana wanda kuma wajen mutum ya sauke ta insha Allah. Ina fata na alaikum salam.
Wani bawan Allah ne ya buge wani, bayan kwana 3 haka sai Allah ya ma wancan rasuwa. Shi ne sai wani yake magana a kan fili, amma ba ƴan uwan ne suka yi magana. Shi ne sai wansa yake cewa sun yi magana ma akan diya to ba su da abin da za su biya, ko me za su yi sai dai su haƙura. Na yana da laifi a wajen Ubangiji ko kuma dole ne sai an biya diya?
To ita diya al'amari yana wajen aqila. Aqila su ne magadan wanda aka kashe, wanda ya mutu. To idan suka ce sai an biya su, suka haɗa ra'ayi gaba ki ɗaya, sai an biya su. Idan ɗaya ya ce a'a ni na yafe, ita yafe.
Su yi magana.
To ku ƴan uwansa, ƴan uwan wanda suka yi kisan, sai ku ceci ɗan uwanku a je a bincika, saboda in bai ba hakki ne a kansa. Akwai hakkin magadan wanda ya kashe da kuma hakkin Allah. Akwai azumi a kansa. Ya fara azumi a cikin 60, ai bai komai ba. Ya ɗau hanya lallai fa. To lallai wasu malamai suka ce ya halatta dangin wanda ya kisan su je wajen magada wanda aka kashe su lallaɓe su da Allah ku yafi, ku yafi, ya halatta. Ni na ga wannan wani bawan Allah ya yi kisa, amma duk hujjar da aka samu ana ganin shi ya kisan nan. Larabawa ne, a Yaman ne, aka zo za a kulle masa wuya.
Dangin wanda za a kashe suka je wajen wanda aka kashe masa ɗan uwan, suka ta yalhun da Allah ku musu afuwa, ku yafe musu kaza kaza kaza. Sai a taɓa gemun ɗayan, shi babban nasu. Ya yafe shikenan. Amma an ɗaure hannayensa an rufe fuskarsa kawai yanzu a sai. Kalli rahama Ubangiji. To idan ɗaya ya ce ya yafe, ko da shugaban ya ce shi bai yafe ba, yafiyar za a ɗauka. To yanzu abin da za su yi su same su da Allah, su ba su haƙuri, da Allah su yafe musu. In ba su yafe sun ba da diyan nan, ko miliyoyi. Na'am? A ta wurin ɗari biyu, ɗan 700 ne da ‘yan kai. Miliyan 700 da ‘yan kai, ya danganta ga lissafin dala.
Amma ba su je sun nemi wannan haƙuri.
Daman mutumin da yake sa kamata ya shiga cikin abin tsinduma ai, tunda laifin nasa ne. Ba zai jira sai dangi na sun je sun ƙwato min haƙƙina ba. Shi kamata ya je a sa da Allah su yafe, su yafe. In ba su yafe ba, sai ya nemo abin na wuyansa har ya mutu. Ko kuma karo karo da dangi yadda ake ala kiyaye, ba cewa nake a buɗe damar yan kidnappers da suke ba. Yanzu kidnappers suka kama mutum ya ake? Ai haɗuwa ake. A sai da gonar kakawa ne ya kumbo wance da aka haɗa a karo 700,000 da wahala ta mutu, amma ta mutu. Kan aka mammatsa. Allah ka mana afuwa. To shi sa shari'a take hana wani, saboda wani tuƙin ganganci yake. Akwai mai tuƙin ganganci, har kawai sai ga mai kafa guda uku nan zai yayi wani yutan haka. Baka shirya ba, baka san hawa, kawai sai shigo. Har ganganci mutum ya tana cewa zai biya wannan diyar ba zai ba. Yasa signal kuma zai duba ya waiga ya gani ba kowa sannan ya shiga. Ba ma duba wannan. Kowa biyan bukatarsa, kowa gaggawa. Jinin mutum ba wasa ba ne, ran mutum ba wasa ba ne. Ba wasa ba ne. Ba wani addinin da ya kare ran mutum da mutuncinsa kamar addinin musulunci. Dan a zauna lafiya, a mutunta juna. To ina gani wani bawan Allah, shi ya je a su yi magana, in sun yafe to shi kenan. In ba su yafe ba kuma Allah sai ya biya su. Allah zai iya yafewa nasa, amma haƙƙin ɗan adam Allah ba ya yafe haƙƙin ɗan adam. Yasa mutum ma gwara ma ya rabu da mutane lafiya ƙalau, wallahi. Kada ka zarge su da bakin, kar ka zarge su da idonka, kar ka ci naman su, kar ka ci mutuncin su. Sun sani ko ban sani ba. Wato wallahi sai mutum ya zo ga sallah, ga azumi, ga umra, ga aikin hajji, zai shiga aljanna ce dakata, ka taɓa wani, ka zage wani, ka yi kaza, ka yi kaza, a ta zabtarwa, a ta kwashe aikin ladan. Mutum ya sa ya tsira to, in bai sa abu wallahi sai zo a kwashe aikin ladan, sannan ba abin da zai biya, a ɗauko zunubansa a rufta masa. Kawai zai ce da la ilaha illallah Muhammadu rasul, amma sai shiga jahannama ya sha azaba shekara shekaru, ya ƙone wannan hakkin nasu, sannan kuma ya fito shiga aljanna. Amma dai an sha wahala ne. An gwara ka shiga aljanna ba wata wahala, ba hakkin kowa. Haka in ka san shi ka gaya masa. Eh, a gaya musu da Allah sai haƙuri. Ta mutuntawa, ta girmamawa, ya halatta a samu wasa da a samu a kama kafa da wanda suke ganin girmansa. To musamman tunda kace ba za su iya biya ba. Miliyan 700 da yan kai. Ai babban lamari ne. Shi kuma ya zama darasi gare shi. Nan gaba in zai tuka babur ya dinga sanda. Sai ya minti 5 yana duba dama da. Allah ka mana afuwa. Alaikum salam.
Idan ya kasance shi kafin ya yi ba daidai ba, ya yi daidai, ya kasance kuma kasancewar Annabi
Alaikum salam.
An aiko mishi ne domin hakan yana tabbatar da cewa suna
Eh na'am, aljanu suna musulunta, alhamdulillah suna musulunta. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Abi Huraira, sallam ya je ya haɗu da su, suka musulunta har suka tafi sallam ya abincin su, sallam ya ba su abincin aljanu da kuma abincin dabbobin su, suna musulunta. Akwai musulmai a ciki, akwai kasikun a ciki wanda ba sa gaskiya. Akwai salihun, akwai talihun a ciki. Kuma akwai wanda suke taimakon musulmi wajen yaƙi. Baka ji ma suna faɗa ba, irin wani ma na ƙarya ne, sai aka nuna mutum a Rauda Sharifa a Madina, farifar da shi, amma duk fitila ce, kyamara ce ta haska, ko aljani ne, musulmi amma. To akwai irin wannan, amma dai musulmi ne. Baka ala kulli hal abin da zan faɗa na ƙarshe, su aljanu Kafirinsu sun fi musulmi su yawa. Ko makircinsu da cutar da suke mana, ai aljanu ba sa, mafi yawansu ba sa cikin al'ummar musulmi, ba sa cikin duniyar mutane, duniyar su daban, duniyar su daban. To wanda suke yi laifi ne suke shigowa, ko kaɗan suke shigowa cikin, amma duniyar tasu ga baki ɗaya. Yasa wasu ma wani da ya rubutu cewa su ne aliens, irin wannan halittar ta sama. Ya kafa hujjoji da cewa yastariquna sama, suna jirage kamar speed of light, suna so su sato maganar mala'iku. Allah ba su capacity da ƙarfin da mu ba mu da irin wannan. To ala kulli hal, Allahu a'lam su waye. To amma dai qarin ya tare da ni, ya tare da kai, amma dai ban sani ba na hawan musulmi ne ko kuma kafiri. To yasa mutum ya ƙoƙari ya dinga roƙon Allah, Allah shirin masa da qarin ɗinsa. Mutum ya dinga dubawa me zai aikata, me kuma ba zai aikata ba. Allahu a'lam. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.